Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 3 ga watan 1 shekara ta 2025, ga mu tare da Dogo Barandage, ɗan dambe daga ɓangaren kudu. Dogo Barandage.
Assalamu alaikum.
Allah ya shigo kamar ba a dakata, ban baka da musallama wata kuma Dogo Barandage, sauri kake ne?
A ba sauri nake ba.
Ka kalli kyamara. Ka gaida yan kallo, na san kila rabon da ka zauna irin wannan kujeran dai mai fira da kai kila an daɗe.
Gaskiya an
To ka kalli kyamara, ka gaida kudu, shine ɓangaren da kake na farko. Sannan ka gaida Gurmaɗa, su ne abokan bugawanka. Sannan ka gaida Jamawa, su ma abokan fafatawanka ne. Ka gaida mun da su.
To, assalamu alaikum masoya namu na harkar dambe, kudu da Gurmaɗa da arewa da Gurmaɗa. To ina muku kowa fatan alheri, mu supportan mu kudawa da arewata na harkar dambe.
Dogo Barandage, Allah ya shigo kamar banyanya. Wai yaushe rabon da ka zo Maraban Nyanya?
Gaskiya na daɗe rabon da in shigo.
Ka ɗan kwana biyu?
Gaskiya sosai ma.
Wai Dogo Barandage ma asalin sa ma ɗan ina ne?
Ni garin mu ko?
Garin ku eh.
Yo, Bazazzage ne.
Dan Zaria ne kai?
Eh.
Wani gari a Zaria?
Nan Tudun Wada, Sabon Layi.
Me ya shigo da Dogon Dage harkar dambe?
Wallahi Allah kawai ra'ayi.
Ra'ayi?
Eh.
Ba wani aboki da ya ja ka ka shigo harkar dambe, ko kuma dai wani abokin ka ga an naushe a gidan dambe kana zuwa kallon dambe, ko kuma kaga ana zuba wani abokin ka kuɗi, ba shi yasa ka sha'awar shigo harkar dambe ba?
Ni gaskiya ko da na fara shigowa cikin 'yan dambe, dai in shigo daga kasuwa nake yowa cikin 'yan dambe. In zuwa ɗan yi nishaɗi a ɗan kawai in tafiya ta. Rana ɗaya na shiga gidan dambe.
Ka fara
Kawai abin ya burge ni.
To me ka ɓangaren kudu?
To abin da ya kawo ni ɓangaren kudu, da su muke nishaɗi in na shigo. Bana shiga cikin arewatawa ko cikin kudu ko cikin Gurmaɗa. Ɓangaren kudawa nake. Shi yasa na fito a bakude.
Ba wani abokinka ne ya ja ka ɓangaren kudu ba?
A mutum ɗaya ne, ɗan daban Sama'ila.
Ɗan daban Sama'ila.
Da shi muka fara haɗuwa in dai na shigo Sabon Gari gurin 'yan dambe.
Lokacin da ka shigo ka fara harkar dambe, lokacin da ka fara ɗaura hannu, da wa ka fara fafata?
Eh, wani ne ana ce mai Ɗan Sulo, Bahagon Ɗan Aliyu.
Ba are ne?
Ba are ne.
Sumar da kai ko sumar da shi kai? Ko kun tashi duro?
Sumar da ni.
Sumar da kai.
Eh.
Bai cire ma sha'awar kallon da bai cire ma sha'awar dambe a ranar?
Gaskiya to ni ban ma san yacce aka yi damben ba. Na dai san na taka dambe. Amma ban san yacce aka To da yake na ji zafin abu.
Amma ka da Dogon Dage taka taka ko? Eh.
Allah na ce Allah ya kai mu gobe.
Eh.
Kuma Allah ya ɗaura ni akan shi, ni ma gobe na rama.
Karama kisanka. Eh, lokacin da ya sumar da kai da ka farfaɗo, ka fahimci cewa dan baka taka ko kuma dai ka dinga tsammanin kila yawo ma ka shigo?
A'a, na dai ga ana zagayawa da shi da ganguna.
Eh.
Sai na ji ana ce min sorry.
Eh.
To sorry na mene, an riga an gama.
Eh. To Dogon Dage, a taƙaice Allah ya shigo kamar banyanya. Kuma na san akwai irin su Alhassan.
Akwai su.
Akwai irin su Dogon Dogon Mai Takwasara. Ko? Akwai wani ɗan yaro yanzu da ya taso a ɓangaren kudu, a ɓangaren arewa, wanda ake ce masa, ana ga ƙarfin sa ya ɗan fara kawowa, ana ce masa Autan Auta. Ga 'yan dambe nan dai a zube. Wa kake sha'awar? Ba wai fushi ba, ba wa kake da fushinsa ba. Wa kake sha'awar ka kun ɗaura hannu da shi kun nemi arziki?
In dai ɗan dambe ne kai, ai lahiya lau kawai dambe za a yi. In dai ɗan dambe ne kai, da an haɗa kawai yi za a yi. To me za a yi? Kallon juna za a yi ta yi.
Kun taɓa dambe da Alhassan?
Alhassan mun yi dambe ta fi 10 da shi.
Kisa nawa da nawa kuke da shi?
Gaskiya damben mu ta farko da shi, damben African Warriors. Sai da aka yi turmi, ka san su ma wani irin dambe ne. Turmi na uku ya buge ni.
Eh.
Kisa biyu dai ya mun.
Eh.
Mun yi damben African Warriors, ya buge ni turmi na uku. Washe gari damben kasuwa. An ɗauko kiɗan shi na ƙara kama shi, muka ƙara dambe. To ka san mai ƙarfi ne.
Nan ma buge ni. Sai kuma damabbakin da muka dinga yi da shi ba kisa ba kisa.
Wato na fahimce ka dai, Alhassan kisa biyu maka, baka taɓa buge shi ba.
Ban taɓa buge shi ba.
To akwai tsammani za ku fafata dambe da shi wannan ladin. Za ka yi dambe da shi da safe na ₦100,000. Garkuwan Dutse zai fafata da shi da yamma. Ganin yayi ma kisa biyu, kana ganin wannan kisa biyun ka yafe ne, ko kuma akwai tsammanin ranar ladin nan za ka ɗauko fansar ka?
Kai yanzu ganin ka wannan kisan za ta yafu?
Ai kai dan dambe ne, in ka yafe masa zai ce ka yafe ni ne zan ce na yafe.
Ai ba A'a.
Ni ne zan ce, saboda na san kila yafi ƙarfi na, amma in ka kai dan dambe ne, kila kai ma kila zaka bi irin ra'ayi na ka ce ka yafe masa, ko kuma da tunanin zaka ɗauko fansa.
A gaskiya ni Alasan bai fi ƙarfi na ba.
To a'a, ni nace yafi ƙarfi ba fa kai ba.
Aho.
Ni nace ni yafi ƙarfi na.
Ni dai bai fi ƙarfi na ba, abokin dambe na ne.
Eh, ai da ba kai nace ba, ni nace.
Don ba maganar yafiya.
Eh.
Ni ma ina roƙon Allah ya ɗaura ni akan shi wannan lahadin. Ni ma in kawo shi.
Dogon Dage, a ɓangaren kudu da Gurma, a ɓangaren Jamus da Gurmaɗa, ka san kowane ɗan dambe akwai wanda yake jin daɗin dambe da shi. Kila wala mutum yana gudu baya gudu kai, kila in na buga da shi na fi samun kuɗi, kila in muka casu da shi mun fi burge 'yan kallo su ihu. Wa Dogon Dage ya fi jin daɗin dambe da shi ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmaɗa?
To gaskiya ni dai a ɓangaren Jamus wanda za mu yi dambe da shi mutum biyu ne zuwa uku. The first one dai Ramadan shine in dai muka taka dambe, wala ya buge ni wala in buge shi, ba dai a duro, dole sai ɗaya ya faɗi.
Kai da Ramadan nawa da nawa kuke harkar kisa?
Eh, gaskiya ni da Ramadan kisa uku ya mun.
Kai masa nawa?
Kisa biyu na mai.
Biyu uku da biyu kenan.
Yauwa, saboda in dai ya buge ni yau, gobe zan rama. In na buge shi, shi ma gobe zai rama. A haka muke tafiya da shi.
Eh, idan na fahimce ka, Ramadan ka fi jin daɗin dambe da shi wajen tsayawa ko kuma wajen samun kuɗi in ka buga, ko kuma wani ɓangare?
Ba ma wajen tsayawa ba, ka san mai wayo ne. To koma dai in dai dambe ce, in ka sa wayo mutum ya sa wayo. In ka ba da jiki mutum ya ba da jiki. To haka muke dambe da shi. In ya sa wayo to ni ma ina da wayo. Kuma kowa ɗan dafa ne. In Allah ya ɗaura shi kaina ya jefe ni to.
Ai Dogon Dage, na san Dogon Dage yana dambe.
Kuma ni na jefe shi.
Kuma idan aka ce harkar dafa, kamar yadda ka faɗa, kana dafa, Ramadan ma yana dafa. Ya kake ya salon damben wanda baya dafa da kuma wanda yake dafa take wajen jin daɗin dambe? Kai kana dafa, in ka haɗu da wanda baya dafa, ya salon damben yake kasa? Kana jin daɗin dambe da shi ko kuma a'a, ka fi son wanda yake dafa ka dafa ya dafa?
Eh, to gaskiya in dai za mu riƙa dafa dafa da kai, to gaskiya zai wahala ka sha ruwa. In ma gajere ne kai to sai dai Allah ya yi za a yi duro. Amma ba lallai a yi duro.
An san Dogon Dage yana kafa a harkar dambe. Ya karo in ka haɗu da mara kafa, wanda shi ɗan a shiga ne, ɗan me ake kira ƙunan baƙin wake ne?
Yo, ni ma ɗan ƙunar baƙin waken ne. Ni ma ɗan ƙafa kuma ai zuwa take.
Eh, ake zuwa kafa zuwa ma take?
Eh, don ba haka kawai wata ƙafar za ka yi ka je ka faɗi.
Eh, wata kafar ka je.
Banza. To Yauwa, ni in ka ga na yi ƙafa to na ga na sumar da kai ne kuma ka ban tazara.
Eh, ta ko shi kuma dan ɗan tsayawa ne.
Shine zan yi ƙafa. Amma haka kawai da ka taka dambe ba ko kawai in ma ƙafa.
Dogon Dage, wane ne wanda ya taɓa maka kisa harkar dambe tun da ka shigo dambe, wanda kake tunanin har yanzu baka rama kisan ba? Ba wai kisa a dafa a faɗo, muguwar kisa, wanda muguwar kisa ce kana tuna wannan kisan, wanda har yanzu baka rama wannan kisan ba. Ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmaɗa.
A mutum ɗaya ne gaskiya.
To wane ne?
Bahagon Zayyanu ne, shi ma Dambe Warriors ne ta haɗa. Ka san ita in dai ka miƙe ƙara ci gaba da dambe za a yi. To kisa wajen uku ya mun a dambe ɗaya.
A dambe ɗaya?
Eh, duka ina jin
To ita wannan kisan da ya maka uku uku a cikin ɗaya, a kisa ɗaya ake ba da ko kuma ana lissafa ta a kisa uku ne? Zaka lissafa Bahagon Zayyanu ya ma kisa uku ne ko kuma Bahagon Zayyanu ya ma kisa ɗaya ne?
A kisa ɗaya mun, tunda duk biyun miƙewa nake a ci gaba da dambe. Ta ƙarshen ne dai to Allah bai na miƙe ba.
Aka miƙe. Aka irga.
Aka irga uku.
To wannan kisan Banda wannan kisan, Bahagon Zayyanu ya ma wani kisa ko kuma kai ma ka taɓa buge shi?
A ban taɓa buge shi ba, mun dai damben kasuwa ba kisa.
1-1 kuke da shi kenan?
Eh.
To wannan kisan na Bahagon Zayyanu, yanzu in yau aka ce an sa maka dambe da Bahagon Zayyanu ko kuma ta haɗa ku a wani gari, kana ganin zaka bi wannan fansar ta ko kuma ka yafe masa shi?
A ta zama dole ai. Ai wannan fansa ta zama dole, kamar gaban me ake cewa biri da menene.
Dogon Dage, da ɗan dambe an sani idan ɗan dambe ya buge ka a jihar Nasarawa, sai ya tashi ya tafi Sokoto, ko ba ko kwabo kana bin ɗan dambe domin ka je ka rama wannan fansar taka. Dogon Dage yana da irin wannan ra'ayin har yanzu, ko kuma dai na ɗan dambe ya buge shi ko ba ko a kyauta zai je ya rama kisansa, ko kuma dai Dogon Dage yanzu in wani ɗan dambe ya buge shi ya tashi ya tafi wani garin ya yafa kisansa in ba su ƙara haɗuwa ba?
A to tun ɗan dambe fa ka ce, ni ma ɗan dambe ne, yawo ake. Dole ne sai an haɗu. Dole zan
Sai ɗan dambe ya buge kai yanzu a nan, sai ka ji shi ya tafi jihar Sokoto. Za ka iya bin sa saboda wannan ko wannan fansar?
Zan iya bin sa mana in dai ta ci min rai ko bata ci min rai ba. Zan iya bin sa saboda ni ma in ga na buge shi.
Ko da na kyauta ne ba na kuɗi?
Ko da na kyauta ne.
Abu na ƙarshe, Dogon Dage, na san kamar yadda na gaya maka kana da dambe da Alhassan ranar Ladi. Kuma dambe ne na kuɗi ba na fi sabilillahi ba. Wannan albishir, Alhassan yanzu yana jinka.
Na san yana ji na.
Wannan albishir za ka yi masa cewa wannan kisa bin da ya maka za ka goge zero? Ka san da zero da biyu kuke yanzu.
Eh, zero.
To yanzu zero nan za ka goge ta ko kuma dai?
Bijaye baban Nana, wannan ziron goge ta za in Allah ya yarda.
Za goge wannan ziron?
In dai Allah ke yi. To ni ma wannan ziron in Allah ya yarda zan goge ta.
Kamar yadda na gaya maka, akwai Kudawa suna sauraron ka, akwai Jamawa suna sauraron ka, akwai Gurmaɗa suna sauraron ko ina ka da masoya. Wani albishir za ka yi musu wannan Ladi?
To albishirin da zan musu, iyayen gidanmu Kudawa da Jamawa, Kudawa dai ma, to a ci gaba da taya mu da addu'a, ga mu dai a garin Maraba, dambe ya kawo mu. Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a, kuma za mu yi duk abin da ya kamata, a ci gaba da taya mu da addu'a.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Dogo Baran Dage, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda zai fafata dambe da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, dambe na ₦100,000 a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Marbanya ranar Ladi, wanda ya daidai da 5 ga watan wato 1 shekara 2025. Da haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya barku a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Marbanya. Masu kallo, ko in ce Dogon Dage, kafin rufe wannan dama da kake da ita yanzu, a cikin minti 1, me zaka gaya mutane wanda ban tambaye ka ba, abin da ban tambaye ka ba?
Abin da baka tambaye ni ba zan gaya musu. To abin dai da na faɗa shi zan ƙara gaya musu. A ci gaba da taya mu da addu'a, masoya namu Kudawa na harkar dambe da al'umma gabaki ɗaya dai, supporter na harkar dambe, ci gaba da taya mu da addu'a. Ina ma kowa fatan alheri.